عليهم الذلة أن ثقفوا من الله وحبل من الناس.
Yace lan yadurrukum illa aza, duk abin da Yahudawa da su yi a zamanin ba za su taɓa cutar da Annabi Muhammadu ba, sai dai su yi ta ƙananan maganganu da munanan zagi, wanda kuma Yahudawa Muhammadu. Kuma cutarwa ga manzon Allah ya bambanta da cutarwa gare mu. Shi manzon Allah kiran sunansa ma ga tsau kawai cutarwa ne gare shi. Ka zo kamar yadda yanzu ake kira mutum ya ce wani, yana kama sunansa kiran raini, wannan ma cutarwa ne ga Annabi Muhammadu. Balle cutarwa ga iyalan Annabi, cutarwa ga matan Annabi, cutarwa ga sahabban Annabi, cutarwa ga masoyan Annabi, duka wannan cutarwa ne ga manzon Allah. Kuma idan mutum ya yawaita yi, mafi haɗarin abin shine Allah zai tsine masa, ya nesanta shi da rahma, ya nuna masa mummunan aiki a matsayin kyakkyawan aiki, har mutum sai ya yi nisa lokacin da zai mutu kuma sai ya gane cewa shi da Allah kuma ba zaman lafiya. Allah ya tsare mu. Allah yake cewa manzon Allah, wa in yuqatilukum, da Yahudawa da su yi ganganci su ce za su yaki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yuwallukum al-adbar, da wajibi suna gani da su juya su zubar da makamansu su ruga a guje, domin Annabi ya fi ƙarfinsu. Kuma sun malayun faru na sannan babu wanda zai taimake su, babu wanda zai taimake su, Allah ba zai ba su nasara ba. Kuma haka Annabi sallallahu alaihi a rayuwarsa ya faru a yakin Lahzabu, mun ji irin yanda aka shirya da Yahudawa, ya faru a yakin Hunainu, mun ji irin abin da aka shirya, wanda idan mun zo kissan zamu ga yanda aka yi haɗin haɗaka da Yahudawa da mushrikan Makka da wasu kabilun Larabawa domin a ga an ƙarar da tawagan manzan Allah. Amma sai gashi Allah yana turo rundunan mala'iku, saboda idan mutane ba za su yi ba, mala'iku za su zo suka Annabi ɗauki. Kai wani lokacin ma ba ma rundunan mala'iku ba, Allah ne zai sa hannunsa ta yi aiki kai tsaye. Lokacin da Annabi zai biya shi a cikin hannunsa ta shahatul wujuh, ya watsa dukkan idan kowa ya ji ta ciki, saboda albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya umarni wa mala'iku su sauko runduna runduna, wanda mala'ika ɗaya ya kai idan yayi tsawa ko attishawa duk duniyan a mutu. Amma don girman Annabi sallallahu alaihi wasallama kowa ma ana so ya zo, amma ga iya aikinsa kawai ya zo ya rakiya dan shi ya ɗaukaka ne, ba wai dan ya aiki ba. Shi yasa sayyidina Jibrilu, hadisin al-Imam al-Bukhari, wata rana ya faɗa wa sahabban Annabi, manzo Allah ya ce musu, yanda a cikinku ake cewa wanda ya je yakin Badar ya samu daraja, to haka a cikin sahabban mala'iku, mala'ika ma girman su ana aunawa ne waye ya je taimaki Annabi a yakin Badar, waye taimaki Annabi a kaza. Duk mala'ikan da bai taba zuwa ya musharaka da Annabi ba, to bai da darajar komai a cikin mala'iku. Girman mala'ika a cikin mala'iku me yayi na ɗawainiya wa Annabi Muhammadu. Shi yasa Jibril ya fi kowa daraja, ya fi kowa ɗaukaka, saboda yanda ya kusanci Annabi ko da yaushe. To shine Allah ke cewa da su jarraba su ce da su yaƙi Annabi Muhammadu ba za su iya ba. Kuma in suka kwatanta a nan ne za su gane cewa ba su tare da Allah, Allah zai kunyata su kuma zai tona musu asiri. Allah ke cewa duribat alaihim dhillatu, duk yanda ba Yahude yake an rubuta masa kaskanci, an buga stamp na kaskanci ga Yahude. Kuma alhamdulillah haka abin yake. Aina ma fukifu, duk inda suka shiga, duk inda aka same su, ba za ka same su suna da wata daraja na ɗaukaka nasu ba, illa bi hablin min Allah, sai dai idan ba Yahude ya yi riko da alkawarin Allah. Idan ko bai riko da alkawarin Allah ba, wa hablin minan nasu, dole sai kaga suna yin riko da wasu mutanen. Shi yasa da aka kasan Yahudawan nan ba su da komai nasu, sai dai su dogara da Amerika, su dogara da ina, ba su da wani ƙarfi a duniya sai sun dogara da wata ƙasa. Allah ya ƙi yarda musu su zamto suna da wani ƙarfi nasu na kankin kansu, sai dai su fake da wasu da wa'innan suke yakan duniya. Har yanzu kowa ya sani Yahudawan nan ba komai bane su, kawai dai Isra'ila ita ce zuciyan Amerika, ita ce zuciyan Faransa, ita ce zuciyan irin wa'innan ƙasashen. Su suke ba su makamai, su suke shiga rikici da su, wanda za mu ji irin abin da yake faruwa yanzu da Donald Trump ne kowa ne shugaban ƙasar Amerika. Za ka ga da ya dakatar da ba da wasu makaman, an faɗi irin biliyoyin kuɗin da ake kashewa, biliyoyin daloli ake kashewa, kuma ana kashe wannan kuɗin ba a yi nasara ba.
To shi yasa Allah yake cewa duk inda suka je an rubuta musu kaskanci, ba za su taɓa yin nasara ba, illa bi hablin min Allah wa hablin minan nasi. La tajidu yahudiyan illa wa mustajiran bi dawlatin min ad-duwal. Bayan da aka samu wani bai Yahudi sai yana neman agaza daga wata daula ta taimake shi. Amma al-istiqlal fala yajiduna al-istiqlal abadan. Shehu ya ce duk yanda za su yi ba za su taɓa samun wato yancin kansu su zamto masu cin gashin kansu ba har tashin kiyama. Allah ya ɗauke musu wannan. Sai da wannan aya na Alqur'ani Allah ya ɗauke musu, kuma har abada a haka suke. Wahum ma'a zalika la tara ganiyan illa wa tazunnuhu faqiran min shiddati az-zulli wal maskana. Kuma duk yanda bai Yahudi ya kai wajen samun kuɗi, to ko da ya fi kowa kuɗi a duniya ya ka gan shi matsiyaci ne. Yanzu ku duba wannan mai kuɗin duniyan nan, wanda shine wanda aka ce yana riƙe da ko Facebook ne ko menene, sunan shi akwai Mox a ciki. Eh, ai ka san ba a faɗi ne he su ji. To wannan mutumin duk kuɗin nan da kake ganin shi, amma mahaukaci ne. Wani lokaci idan yana tafiya ya tsaya, in aka yi bidiyon sa ka gani sai ka ce yanzu wannan ne mai kuɗin duniya. Dan ka san duniya kaskantacciya ne. Allah yana ba wa fajiri, yana ba wa fasiki, ba ruwan Allah. Za ka gan shi kaskantaccen mutum mara hankali, amma kuma Allah ya ce ya fi kowa kuɗi a duniya. Kuma haka ne, yana tafiya shi kaɗansa har dai iya kafa daula a Amerika. Kaga kuwa ai wannan ƙarfin shi haka. Yana maganan wani asarar da ya yi na kuɗi da aka faɗi kuɗin a shekaran 2025 nan da aka shigo. Yanzu kun ga wata 3 muke da kwana 20. Ya yi asara kawai saboda shiga siyasa, sai da ya asaran 150 something billion US dollars. Kuɗin a naira ma ba zai faɗu ba, tiriliyoyin kuɗi kawai ake magana. Wai wannan asara ne a wata 3, wanda wannan asaran kawai ta kai kuɗin wata ƙasashen. Aka ce idan aka ɗauko kuma asaran da ya yi na tun 2020 zuwa yanzu, da aka faɗa kuɗin sai ga hankalin mutum ba zai kama. Ana maganan biliyan kusan 500 ne dollars, dala biliyan 500, wanda duk wannan lissafi ne na Ubangiji ya yi shi, wanda babu ma kuɗin a ido da ido, kawai lissafi ake amfani da shi, babu ma kuɗin. To shi kuɗi haka yake, wani abu ne kaskantacce. Duk lokacin da ka sa wa ranka sai ka samu kaza, kana samu kuma sai ka kafi ƙarfin abun. Yanzu mai kuɗin Najeriya lokacin da ya samu kuɗi ya ce yana yawo ana ce mishi shine mai kuɗin Najeriya, ya ce shi bai yadda ba. Gashi Bahaushe ne kuma shine bakin, duk wani bakin fata a duniya ya fi ka kuɗi. Ya ce to amma abin sai kawai ranar yana tafiya sai ya ce kai, ana ce shine mai kuɗi, shine mai kuɗi, bari ya gani shin da gaske ne. Shi labarin kuɗin ake yi, zai iya yi wata babu naira ɗaya a aljihun shi, sai da shi bai buƙatar ya cire naira, kawai duk abin da yake so kawai za a zo da shi ne. Ashe kama riƙe kuɗi ko dala ko wani abu, kai talaka ne. Idan ka kai kuɗin to gudun kuɗin ake yi, baya buƙatar komai. Ya ce shine sai wata rana ya tashi ya tafi banki, ya ce yana son a bashi dala miliyan 10. Aka bashi dalan, ya zo ya kwanta a ɗaki, ya jera su a kan gado. Da ya bacci ya tashi ya sake ganin su, sai ya ce a lallai da gaske shine mai kuɗin. Shi dalilin da ya sa yadda shine mai kuɗin kenan. Kuma ya sake ɗaukan su yanda aka ciro su ne mai da su banki ya aje su. To duniya haka take kaskantacciya. Don Allah ya ɗora mutum kaskanci, duk wadatan da ya bashi zai zauna a kaskantacce, kuma zai zauna a bawa. Shi yasa sufaye suka zamto sarakunan duniya, domin da ka ga sufi bai mallaki komai ba, amma kuma ya fi ƙarfin komai. Baya buƙatar naira 10, baya buƙatar naira 10,000, kuma yana nan yana da buƙatu ga su sun kewaye shi, amma shi kawai ya wadata da Allah madaukakin sarki. Shine irin sayyidina Abu Zar al-Ghifari, wanda shi kullun yana faɗin cewa manzon Allah ya mun wasiyan kada na kwana da kwandala. Domin an ce wata rana ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fito waje ya zauna, sai aka ga he annabi yayi nan yayi nan yana ta tunani, sai can ya tashi ya shiga gida ya je ya ɗauko wasu dinari ya zo ya bayar. Ya ce wallahi tuntuni abin da yake faɗa a tunanina ne ba na kwana da wani abu na kwandala, shine na ɗauko he da na bayar na huta. To amma a yanzu mutum zai gwada wannan mukamin? In ka gwada wannan mukamin, in kai wasa, duk da ka bayar ka ba da arzikinka. Amma idan Allah ya kai ka, to duk abin da ka samu sai ka bayar. Mun zauna da bayin Allah da mun ga haka rayuwarsu yake. Abin da za su kashe na wannan ranan shi Allah yake ba su. Ko nawa ne ya zo kuma za su tafiyar da shi, kuma gobe ba zai hana kawo musu ba.
Wannan mukami ne na maqamut tawakkul. Manzo Allah yake cewa law annakum tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tuyur taghdu himasan wa taruhu bitana. Da za ku yi wa Allah tawakkali, ka dogara da Allah, ka bar komai, to yanda tsuntsu yake buɗe ido bayi da wani rumbu balle ya ci, a safe zai tashi je nema abinci, kuma kafin yamma ya dawo ya koshi, haka Allah zai mayar ma da arzikinka. To akwai wanda su Allah ya yarda da su, duniya ba ta gaban su, ba su da buƙata. Idan duk sai ka gansu a kaskantaccen waje a idanka, su kuma suna jin duniyan ta fi haka kaskanci. Saka su wannan ba shine buƙatar su ba. Mu duba irin Sayyidina Umar ibn Khattab, yana amirul mu'minin, duk daular duniya tana ƙarƙashin sa, amma Sayyidina Umar yakan fada kan yashi ya kwanta babu shimfiɗi, yakan fada kan yashi ya kwanta. Kuma shi ya koya haka ne kawai wata rana ya zo ya ga manzon Allah irin wannan sura. Sayyidina Umar ya shigo ya ga annabi, manzon Allah ya kwanta a gidansa akan tabarman kaba din, duk ya yi shati a jikin manzon Allah. Sayyidina Umar ya zo ya daga yana kuka, yana ya Rasulullahi, kai ne sayyidul awwalina wal akhirina, idan ka so za mu baka ranmu da rayuwanmu, duk daular duniya in ka so ka ce mu ɗauko arzikin za mu kawo maka, amma annabi matashi ma da za a samu wanda za a ji daɗi a duniya babu ruwanka. Manzo Allah ya ce mali walid duniya, ni me zan yi da duniya, me zan yi da duniya, duniya kaskantacciya. Shine fa wai an ce an halicci duniya dan annabi, wani hankalin shi ya tashi yana ganin kamar an ba wa annabi girma. Shi kuma annabi yana cewa wannan duniyan kaskantacciya ne. Shi yasa al-Imam al-Bukhari yake cewa fa kaifa tad'u ila ad-dunya darurata man lawlahu lam tukhrij ad-dunya min al-adami. Ita kanta duniyan ma ba dan annabi Muhammad ba da babu ita. Manzo Allah yana maganan duniya kaskantacciya. Umar, mali walid dunya, me zan yi da duniya, me dan yi da duniya? Annabi ya ce wallahi duniyan nan ko fuka-fikin sauro a wajen Allah ba ta kai daraja ba. Da ta kai fuka-fikin sauro a wajen Allah, kafiri ba zai samu ruwan da zai sha ba. Shi yasa Allah ya ce da na ga dama ba dan kar kowa ya zama kafiri ba, da duk wanda ya kafirce min a duniya yana mai gidan zinari. To kaga ashe Allah subhanahu wataala yana sanin da cewa idan ya tara ma arnan dukiya ƙarshe gaba ɗaya za a yi ta tafiya. Ubangiji dan rahama da tausayin mu sai ya bari abin tsakanin mu, duk wanda ya ƙoƙari zai samu. Idan kafiri ya ƙoƙari ya samu, musulmi ya ƙoƙari ya samu. Allah ya tsare mu. Allah yake cewa wa duribat alaihim zillatu wal maskana, an rubuta kaskanci tambari ne na Bayahudi, wulakanci ma tambari ne na Bayahudi, kullum jin sa suke a duniya. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, kuma ba su komawa sai fushin Ubangiji madaukakin sarki. Allah ya fushi su zai hukunta su. Wa duribat alaihim maskanatu, an rubuta musu kaskanci da talauci. Zalika bi annahum kanu yakfuru bi ayati Allah, domin ba wani abu ne Yahudawa sun kafirce wa Annabi Isa, sun kafirce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk ayoyin Allah yana musu sun kafirce. An cewa wa yaqtuluna al-anbiya ghairi haqq, sun ce suna kashe annabawa tare da wasu al'umman ko annabi ya Allah bai tura musu ba. Kamar mu al'umma Hausa ba mu san wani annabi ba Haushe ba, ko haka ba? Akwai al'umman Fulani ba san wani annabi ba ne ba, akwai al'umman Bari ba mu san wani annabi Barbare ba, Inyamurai ba mu san wani annabi Inyamurai ba, ko ba haka ba? Ga suna al'ummatai sun kai nawa? Mu a Najeriya muna su sun kai 300 ko? To amma dai wa'innan al'umman Allah bai tura musu annabi, amma sun yi imani da annabi Muhammad. Su kuma Yahudawa a rana ɗaya sun kashe annabawa 70 a rana ɗaya. Su bi wannan annabin da gudu, in sun kashe sake dawo kan wannan annabin. A guje guje suke, kowa ya kashe annabin yake su. Sun kashe annabawa 70. Wannan tsaban soyayya da Allah ya nuna musu duk wanda suka Allah. Shi sa Allah ya ce wa yaqtuluna al-anbiya bi ghairi haqq. Sun zamo suna kashe annabawa babu dalili, haka kawai annabi ba wani abu, kawai ya musu umarni ku yi imani, sai okay imani, to bari mu yi imani akan ka. Akwai annabi da karuwa ne wai tace tana son a bata kanshi. Annabi ya karuwa tace wa sarkin, idan kana son farashin biya na in baka kaina, to ka kamun kan annabi haya. Yace kan shi ya miki, tace ya ce to shikenan. Haka ya ce a je a nemo annabi a kawo shi. Kai ka san cewa Allah bai da wai dan goshi ko? Dan Allah yana son ka baya nufin cewa wai Allah wai zai hana amma komai. Shi yasa kada ka yadda ka wai ka ce ni waliyin Allah ne, wallahi ka taba gani. Sai Allah ya ce to dama a rubuce ba za ta baka, ku taba shi. Shi yasa ayin Allah kullun suna neman tsari da Allah. Waliyukum awliya'ullahi iz nasaru. Kullun kuna cikin, in kana cikin wilayar Allah kana cikin tsoro, babu ruwan Allah. Akwai lokacin da wilaya ta tashi, Allah ya dakatar da yin komai, amma idan annabawa a ranar za kashe 70, to kai waye? Shi yasa zaka ga lokacin da ake rikicin Taliban ne ko ne wani kasa ne, lokacin 2000 na ɗin nan, ita addu'a Allahumma alayka bihim. Lokacin kunu ba wani ustazin ya fara tunanin Allah ne sauka da sama kansa, Allahumma kaza, Allahumma kaza, ta kuka ana cewa Allah taimaki Saddam. Ranar ya kuma aka da to haka da ce yau an wuce 30, a yau an wuce kaza, yau an wuce kaza, sai ka ce an maka shi. Haka Usama lokacin ba a san cewa irin da'awan nan ne na ta'addanci suke ba, an zata cewa kawai musulunci ne, ashe da'awa ce irin ta ta'addanci da kashe musulmi. Aka dinga addu'a, Allah ka taimaki wani, Allah ka taimaki wani, Allah ka sai an gama addu'an kuma ka ji Allah ka kama shi, ya sa an kama shi. Wannan ashe baya nuna cewa Allah baya exist. A shi Allah Allah ne. Idan dai zaka duba tarihi ga Sayyidina Hassan, ka Sayyidina Hussein, karanci irin ta'addancin da aka yi na kisan Sayyidina Husaini da rashin imani da kuma yadda Allah subhanahu wataala yana gani ya zuba wa abin ido. To shafa kanka ruwa. Idan dai jikan manzan Allah wanda annabi yana ɗaukansa yana sallah zai hau kafaɗan annabi, annabi yana khutba, sai na Hassan aka gan shi yana kuka, annabi ya ɗauko shi ya zaro harshen sai ya miƙa masa. Kawai sai aka ga yana tsotsan bakin ma'aiki, yana tsotsan harshen annabi, sai aka ji yana kwata, yana shan ruwa ya ƙoshi daga harshen manzan Allah. Amma wasu su zuba ya mutu. Annabi ya zo yana sallah ya fada ruku, yana ruku, sai aka ga ruku ta yi tsayi. Wani sami ya ce na dago zan daga in ga me ya faru, sai na ga sai na Hassan ne akan ma'aiki, sai na Hassan ne akan mai da kaina. Bayan annabi ya dago can, manzo Allah sai wasu suka ce ya Rasulullahi mun ga ruku ta yi tsayi. Annabi ya ce sai na Hassan ne da Hussein ne suna wasa, sai suka hau kafaɗa na, ba na son na bata musu. Shi yasa aka ci gaba da zama a haka. Amma sai gashi yau wasu sun zo ‘yan iskan gari sun sa shi a cikin cycle, ya yi huɗu da zai ya gaya musu waye shi, jinin manzan Allah ne ni ne kaza na annabi, kun sani fa babu mana a cikin ku kaza ka bayan ni yau a halitta babu na jikan manzan Allah wanda yake da kaza da kaza sun ji. Amma bayan sun gama je kuma duk da aka suka dana mai kishin ruwa ya kai ga har sai kai ga kashe shi, suka sa doki ta bakin sa kasa, suka kama nan jikokin annabi suka dinga yanka su. Kuma Allah yana nan yana existing. Hakan bai sa Allah ya riƙe duniya ba, bai sa Allah ya kashe su a lokacin ba, domin shi yana ganin cewa su wuce ba, su yi kawai yanzu lokacin da jiya da yanzu da ɗazu abu ɗaya ne a wajen Allah. Shi yasa ba yi da wani abu. Shi yasa aka cewa tashin da aka yi annabi yana cewa ni da tashin kiyama kaman haka muke, kuma gashi har yau shekara 1400. Ka san yana magana da wannan harshen da jiya da yau da gobe da anjima da ɗazu duk ɗaya ne. A tsarin Allah babu wani abu da yake da nisa balle ya gaggawa yayi. To a matsayin ka na bawan Allah, in ka karanta wa'innan tarihin, to kullum ka bala'i kai wufka kuma ga Allah. Kar ka je da kai wa Allah gaggawa ka ce ai ni ne bashi ya taba mu, mu ne ai Allah ya bari. Maulana Musha al-Fatih al-Yarwawi aka ce wata rana yana zaune kawai sai ya ga wata saniya ta bantaro da gudu, ana kutare kurki kutare, ana irin zaman bayan Allah ka zaman shehu an zauna an kewaye su ko ana jin sai ga ɗin ya dake ɗin ba kawai ai ga wani aka ce shehu sai ya daga shimfiɗinsa kawai ya tashi. Ana shehu sai ya ce ai aiwa Allah wajen ta turo mu, wajen ya turo ta. Kuna zaunan nan ta zo ta wajen mu kaga shikenan.
To shi yasa alhamdulillah Maulana Shehu Ibrahim bai koya mana ta'addanci ba. Duk yanda ga dan adda da bindiga, to ba dan dariƙa ba ne. Ƙarya ne, ba wannan ta'adda dan dariƙa da bindiga. Kun tabbata an kama wani mai la ilaha illallah mai salati fati da bindiga? A shi dan dariƙa ko ta'addancin zai maka talbiya yake kyau. Domin shi ya yadda idan ya ce tabbate da za ta kumbura maki. Ya yadda idan ya karanta yasin za ta ruɗa ka. To ina roshi da ya je ya ɗauki makarantar ta'addanci? Shi sa shi radiyallahu anhu bai yadda da wannan ba. Duk wani ƙungiyar ta'addanci sun ɗebe tamanin sufi da shiga su. Amma yanzu saboda sharrin duniya na kirci bari da ku ana kirkirar ƙungiyar 'yan ta'adda, sai a koya musu salatul fati, a koya musu salon wazifa, a ce su don ku ɓata musu suna ku zauna kuna yi. Wasu to su saka hoton shi Ibrahim, mu ma yan dariƙa ne. A ba yan dariƙa ba ne ku, sai yan hanya hanya, sai yan hanya hanya. Tun da kuke mun taɓa jin shehin dariƙa da makami ba taɓa yi ba. Shi yasa alhamdulillah sukan zauna da la ilaha illallah, mu da la ilaha illallah. Gwamnati ta saka yan dariƙa a gaba ta gama lafiya ba. Yan ta'adda kala da kala a Najeriya sun kai guda uku wanda sun yi niyyar cewa aikin su shi su ɗauki nauyin kai yan dariƙa ƙarshe, amma sun yi sakura ba sara ba. Kuma alhamdulillah mu riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kullun kana hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk da ka sake baka yin dafa'i, to idan bala'i ya zo ya faɗa maka kanka ko da kowa. Allah ya tsare mu. To wa'innan ku duba Yahudawa ne. Allah yake mana magana akan su, yake ce mana lallai an musu wannan ne saboda zalika bi annahu, dalilin da ke sa Allah ya rubuta kaskanci ko yana da wadata shine kanu yakfuruna bi ayati Allah, sun kasance suna kafircewa ayoyin Allah, wa yaktuna al-anbiya bi ghairi haqq, nabi suna kashe annabawa ba tare da gaskiya ba. Zalika bima asaw, wannan dukkan laifin nan da hukuban da Allah ya musu ne bima asaw, saboda abin da suka yi na saban Allah. Wa kanu yahtadun, sun zama 'yan ta'adda, suna wuce shishigi, suna tsere. Allah ya tsare mu. Suna halatta halal, suna halatta haram, suna haramta. Allah kar ka jarabce mu da wannan. Allah ka tsare mu da wannan munanan aikin. Na'am, laisu sawa.
ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Allah. Ubangiji da mana bayanin Ahlul kitabi, duba adalci na Alqur'ani. Sai Allah ya ce mana su ba daidai suke a ce dukkanin su halin su ɗaya ba ne. Da aka ce akwai wanda suna suna shi. Allah ya tole su ba dukkan su iri ɗaya. A har kitab akwai ke da cewa min man ta abu bi dinarin la yu'addihi ilayka wa sababi qintarin yu'addihi ilayka. To dukkan su ba ɗaya suke ba. Akwai mutanen da suke ƙoƙari a cikin su wajen ƙoƙarin kwatanta gaskiya, akwai wanda kuma suna kwatanta biyayya wa Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan shine adalci na Qur'ani. Adalcin Qur'ani ko gari guda ne, idan Allah zai halaka aka samu mutum ɗaya mai imani, to wannan mai imanin sai an ayyance cewa mai imani. Sai dai idan fitina ta fi ƙarfi, an yi wa Allah sabo, Allah ya niyan zai hukunta kowa da kowa, to a ba an je lahira. Manzo Allah hadisi na cewa yanzu shi ba wata rana annabi da aka zamani wasu runduna za su zo za su yaƙi ɗakin Ka'aba, za su zo su rushe ɗakin Ka'aba. Manzo Allah har sai idan sun zo suna cikin jeji a cikin su, daga na farko da Allah zai umarni kasa ta shafe su. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, a cikin su akwai kasuwa, Wani ce annabi a cikin akwai wanda tilasta aka yi, wani ya ce annabi kaza, da kowa ya faɗa. Annabi ya ce eh, hukuncin ɗaya ne kawai, ran kiyama Allah zai tada kuma da ni ya sha masa hukuncin yansa. Idan har ka zato kana cikin mutane masu saban Allah, kar ka yi mamaki in saban ta biyo ta kanka, ana hukunci Allah ya hukunta ka. Wannan ko ba laifinka ba ne, laifin wayannan ne shi Allah ya tsare mu. To shi Allah ya su sawa wayannan al'umman Ahlul kitabi Yahudawa ba irin ba Rasulullahi su ma Yahudawa ne, kuma suna ƙoƙarin kwatanta gaskiya a cikin wato addinin musulunci. Ummatun, wayannan al'umma ne a cikin su qa'imatun, wanda sun tsaya akan gaskiya, jama'atun mustaqimatu sabitun alhaqi, jama'a ne wanda suke kan gaskiya kun kuma sun tsaya tar akan gaskiyan, ba su yadda su canza akan gaskiya ba. Yatluna ayatin lahi, suna karanta alqur'ani, ana al-layli, lokutan dare duka sukan zauna suna karanta alqur'ani, wa hum yasjuduna, kuma suna yin sallah, suna koyi da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yu'minuna billahi.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
Allah. Ubangiji yana gaya mana kyawawan ɗabi'un wasu daga cikin Yahudawa, domin shi addini ba na kabila ba ne, ba na al'umma ba ne kawai. Addinin manzan Allah na kowa da kowa ne. Duk wanda ya yi ƙoƙari ya shigo addinin musulunci sai ga ya dace. Misali yanzu kamar Salman al-Farisi, shi ɗan ƙasan Faris ne, asalin kabilun su ma batun suke yi, amma da ya zo ya imani da annabi ya tsaya akan abun, sai ga shi nan har ya kai ga manzan Allah na ce masa Salmanu min ahlul bait. Yace Salmanu kan ma a sahabban ma ba iya sahabi ne, ya zo cikin mu ahli gidan annabi. Mu duba irin Suhaib ibn Bilal ar-Rumi, wanda duk wanda ya ji tarihin Suhaib ibn Bilal bai kuka ba, to imanin sa sai ya duba akwai wani abu. Domin Suhaib yana da cikin sahabban da yanka karanta tarihinsa sai ya kama imani. Wanda ya zaɓi duk wani irin da duniya ya watsa da shi, ya ɗauki to dacewa da lahira domin ya da Muhammadu. Amma Suhaib ɗin nan ɗan ƙasan Rumawa ne, Rum ne, Bature ne. Amma sai ga shi ɗin nan na cikin na gaban gaba a cikin sabon Annabi Muhammad. Mu duba irin su Bilal al-Habashi, wanda ɗan ƙasan Habasha ne, wasu masu sa Hausa, daga Hausa sake ce Hausa, na ce irin wannan talabijin ɗin ko ba ka ba Habasha, ka gane ko Hausha sai a ce Hausa kuma aga abu guda uku ne amma za ɗaya. To duk wai wannan alhabashi bakin fata ne, amma sai ta kai ga Bilal yana hawa ya ƙetare ya hau saman ɗakin Ka'aba, sahabbai sa to ya kwala kira sallah shi kadai. Wasu ka ce wannan yana magana harshen sa ma bace, yana ce ashadu ashadu. Idan ya zo zai kira sallah, ashadu an la ilaha illallah, lokacin harshen sa ba gama bari tsanin larabci ba. Amma aka za ka samu Allah sai da suna so a canza a sa ɗan gari, za a ce sinu bilalin inda Allah shinu. Ko kuna jin yana da ashadu ko? Ya ce to shi a wajen Allah sinu din shinu ne, shi Allah ya ce ashadun ashhadu yake ji. To irin wayannan ka dinga ganin su a gaban annabi, mutane ne daban-daban, garuruwa daban-daban, sun zo waje daban-daban, amma zuciyarsu ta yi imani da Allah, Allah ya ɗauki darajarsu. Shi yasa har a yanzu musulunci ba ba ne a ce ni dan wane ne ko jikan wane, a he aikin alkhairi wannan wane jikan wane da amfanan ka. Saboda wannan yasa manzon Allah ya buga kusa hadisin ya Fatima binti Muhammad. Manzon Allah ya ce ya sayyidina Fatima, manzon Allah ki roƙe ni duk dukiyar da nake da shi da duk wanda nake so na dukiya zan baki, amma ki bi Allah, domin ba zan iya miki komai a wajen Allah ba kika saba masa ranar kiyama. Wannan ana cewa a tauna aya, a tauna kuwa dan ajin tsoro. Idan kamar sai tun Fatima sai na sallama zai ga haka, An san na faɗi ita ta kai ko bai kai a wajen Allah ta ce a barka za a barka. Amma kuma ga abin da annabi ke faɗi a kanta, wani ana faɗi domin ka tsaya da gaske. Shakka dini baya bukatan karatu kai dan wane ne a aiki. Duk babanka a yau ko babanka bai kai annabi Nuhu ba, to ka san yadda ake da kan ana yi dan annabi Nuhu ne, amma ga baban yana Ubangiji ka min alkawari fa ɗana za ka ɗauke shi tsira. Allah ya ce waye ɗanka? Ya ce kan ana. Ya ce to ni ba ɗauke a cikin yayanka ba. To kaga kai ma kai haka kaga shikenan. Kuma Allah an faɗa so ɗaya ba a yin nabi. To nan shine mutum ya kiyaye. Innahu laysa min ahlika innahu amal ghayru salih. Ka sake tambaya wannan kan ana kenan. Ina ga mutum ga Abu Lahab, duk aka maka musulunci kai Abu Lahab ba, don shi Abu Lahab dan uwan baban manzon Allah ne. Amma yau gashi Qur'ani ta sura sukutum bata sauka kan Fir'auna, duk Qur'ani babu surar Fir'auna, amma ga sura wanda take magana kan Abi Lahab da shi matansa. Suran tun daga farko har ƙarshe ba a yi maganan kowa ba, Abu Lahab kawai ake magana da matansa tun daga farko har ƙarshe. Fir'auna ma Allah ya bai kassace mai sura ba a fara ta tun farko har ƙarshe a Fir'auna, a sai an hada da wasu manyan nan. Amma shi saboda ya yi wa ma'aiki Allah ya ce kai a ware ka kai kadai, kuma haka aka masa dan uwan manzon Allah ne. To ashe zumunci yana amfani ne idan an koyi da annabi. Shi yasa wani shi abin da muka sani kuma abin da ke kira akai kenan, kada mutum ya yarda ya huɗu ya lama Allah tunanin cewa ni ka ne dan wane ne. Balle mutum suka ma bai zo ko a kawaidi ko alali saka kada ya ka saki a hakika ne ka ɗauki gaibu. Allah ya taimake mu. Wannan kukan kurciya ne, Allah ya taimake mu. To shi Allah ya mana cewa daga cikin halayen Yahudawa na kyau, yu'minuna billahi, sun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, sun yi imani da ranar tashin alkiyama, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawan aiki. Wasu daga cikin su kenan kamar da muka ce irin su Abdullahi bin Salam. Wa yanhauna 'anil munkar, suna hani ga munan aiki. Wa yusari'una fil khairati, suna gaggawa wajen yin aikin alkhairi. Wannan gaggawa wajen yin aikin alkhairi wasu ayyuka ne wanda mun yi magana akan abubuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ta'anni Allah wal ajalatu min shaitan, yin gaggawa daga shaitan ne, amma mutum yayi jinkiri wajen aikata amari wannan daga Allah ne lokacin sarki. To wasu mu suna yin gaggawa a cikin dukkanin abubuwa wanda kuma wannan kuskure ne. Gaggawa ana yin sa ne a cikin wasu abubuwa wanda ba su da iyaka. Abubuwa ne guda bakwai da a cikin su ake yin gaggawa. Misali daga cikin su akwai gaggawan kai mamaci wanda ya imani da Allah. Mutumin da ya mutu ya imani da Allah, ana son a kai shi bari a kan lokaci. Domin manzo Allah ce duk wanda ta mutu idan ta imani da Allah, to lokacin da aka aje ta nan tana cewa jama'a ku kai ni, jama'a ku kai ni, zan samu rahaman Allah, a kai ni, ku yi ku kai ni, me kuke jira? To amma wannan zamanin sai da mutuwa ya zama kaman a ci balbal. Ta iya yiwa iska ne ya kaɗa aka ɗauke wutan mutum ya dawo. Idan mutum ya mutu a ɗan jinkirta. Sannan zamanin ana mutuwa daban. Wani ma bai mutu ba za a kama shi akan ya mutu, a ji a saka shi a kabari, sai ya buɗe ido kawai ya ji ta ko na an shi kawai, kuma wallahi haka zai tafi. Ana ƙoƙarin gwaje-gwaje in mutum ya mutu a wannan zamanin gaskiya a yi ƙoƙari a gwaje-gwaje. Sabanin yadda kawai a ce wai da dare ne bayan numfashi da asuba ƙarfe 6 dare a sake wanke mutum, kaga wannan kuskure aka yi. Akalla ku ba da lokuta a samu likitoci su yi bincike tabbatar mutuwa ne, tunda zamani ya zama na wayewa. To bayan nan sai a ɗauki mutum kuma sai a kai shi kabari. Amma kada a kashe mutane da ransu, domin lallai akwai likitocin da suka yi magana cewa wasu suna nan da rai ake kashe su. Za a kai mutum kabari shi gama mutuwa ba. Shi yasa wasu da yawa an yi irin wannan kusa sai a ga mutum kawai an aje shi ake a matsayin wankan gawa, kawai a gan shi ya fito da fani kuma a dinga gudu ana ce fatalwa, bayan ba fatalwa ba ne. Ko ne kuka bai gaggawa kuma Allah ya taimake shi, da bai taso ɗin nan ba hala da shi kenan. To dole ya kamata a samu ilimi irin abubuwan. Gaggawa yana da amfani in an tabbatar mutum ya bar duniya.
Amma idan mutum bai bar duniya ba, to gaskiya a ɗan jinkirta kuma a yi bincike. Wannan shi ne shawari. Allah ya taimake mu. Allah subhanahu wataala ke cewa lallai a yi gaggawa, suna yin gaggawa cikin aiki, wai sharu na fil khairati, suna gaggawa cikin aiki alkhairi. To gaggawa na biyu wanda ana son shi shine biyan bashi. Idan ana biyan bashi, ka gaggauta bayarwa. Bashin nan na Allah ne, bashin nan zakka ne, bashin ne, ka gaggauta bayarwa. Domin da mutum zai zama ya samu kuɗi, ka aje shi shekara, lokacin zakka yi ka ƙi fitarwa, sai a ƙwace. To Allah na bin ka bashin zakka. Shine matsalar da ba sani ba. In lokacin ya cika, to daga lokacin ya fara ridin, sai kai wuka ka bayar. Amma da zaka ware zakkan zaka bayar, sai da ka ware ka zaka bayar, sai wasu suka zo suka sace, to a wajen Allah ma ka kuɓuta, domin ka ware ne ka je zaka bayar, aka tare ka aka ƙwace. To kaga ba inda ka iya. Amma baka bayar ba, sai aka baka maka fashi, sai ka ce to shikenan, dama akwai zakka da zan cire, shikenan ya shiga cikin fashin, Allah ya kiyaye, gaba za mu sake ba da zakka. A ce a wannan kayi wa kanka dukiya, Allah ya ka bashi, wannan fashin ya dauro a kanka. Ko gobara ne ya zo ya ci, amma kai ka ki ka bayar akan lokaci, to kuma ga talauci, ga kuncin gobara, ga kuma bashi zakka a kanka. Kamar yadda mai kuɗi ya bin ka bashi, sai kai gobara, ina ruwan shi? Ba ruwan shi ko? Kai ganganci ne. Saka ma ba da shawari wai na ba ana son a yi gaggawa a cikin su. Haka tuba, mutum ya yi gaggawan tuba akan abin da ke. Kada mutum ya ce ni ba zan tuba yanzu ba sai in Ramadan ya zo, domin abin da suke cewa insha Allah za mu zuwa ga mu daina. To shi ko Allah in har ne ka tuba bai ga Ramadan ne ka mutu. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Saka adam dama ka dan ne ki samu ya fa duk abin da kake yi in ka tuba. In ma la Allah ka wani shedan a gaban shedanancin ka tuba. Amma kada bawa ya shi dan iska ne, komai zan yi daga bayan ya so in lokaci ya kure zan tuba, to za ka shiga cikin tashin hankali. Shi yasa shawari da ake ba al'umma, duk halin da kake ciki ka gaggauta ba. Daga cikin abubuwan da ake gaggauta yi, wayannan suna da ki Allah ba mai ikon yin su. To shine Allah ya ce wa yusari'una fi khairati, suna gaggawa wajen aikata alkhairi, wa ulaika min as-salihin, wayannan suna cikin mutane na gari wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kawo akwai hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda Ibn Majah fitar da wannan hadisi. Manzo Allah ya faɗi wanda yana yin isharar dukkan al'umma a wannan kuma ya hankali game da lokaci da kuma gaggawa kan yin aiki alkhairi. Annabi yana faɗa cikin hutubarsa a ranar Juma'a, kamar yadda aka rawaito daga sahabinsa Jabir ibn Abdullah, Allah ya kara masa yadda. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana cewa ya ayyuhan nasu tubu ila Allah qabla an tamutu, ya ku mutane ku tuba zuwa ga Allah tun kafin mutuwa ya zo ya samu ku ƙofa. Wa badiru bil a'mali salihati, duk wani aikin alkhairi kowa ya gaggawa wajen aikata shi, qabla an tushgalu, kafin shagaltar da ku, ko tashilu kafin ku shagalta. Wa silu arhamakum, ko silu allazi bayna rabbikum bi kathrati dhikrikum lahu sadaqati sirri alaniya, ku sada abin da ke tsakanin ku da ubangijinku yawan yin zikiri, tsakanin ku da ubangijinku da yawan yin sadaka a ɓoye ko a bayyane. Mutum ya yi ƙoƙari ya yawaita wannan aikin, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Turzu wa tunsaru wa tujbaru, idan kuka yi wannan ayyukan Allah zai ba ku nasara, Allah zai kara muku arziki, kuma Allah zai daura karaya ku. Allah kai mana wannan. Wa'lamu, ku sani, anna Allah qad iftarada alaykum al-jum'ata fi maqami hadha fi yawmi hadha wa fi shahri hadha wa fi ami hadha ila yawm al-qiyamah. Manzo Allah ya ce ku sani daga yau Allah ya wajabta muku juma'a a wannan rana din, a wannan watan da wannan shekaran har zuwa tashin kiyama. Juma'a wajibi ne ga dukkan musulmi. Wannan hadisin Ibn Majah ne ya rawaito. Idan muka duba wannan hadisin, tana cikin hadisin da suke nuna mana muhimmancin lokaci, kada mutum ya a lokacinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi wanda lokaci abubuwa guda biyar ɗin. Haka ya tabbata hadisin Annabi wanda